To, abin da yake faruwa, Sarkin Hausawa of Lagos, Alhaji Aminu Yaro Dogara, Allah saka masa da alkhairi, mutum ne jajirtacce, haziki, wanda ya cancanci a yaba masa. Sannan Sarkin Fulani Lagos, Alhaji Muhammad Abubakar Bambado, mutum ne mai kirki, mai gaskiya, mai riƙon amana, jajirtacce, mai son al'umma, mai son haɗin kan al'umma, mai son ci gaban jama'a, mai son ci gaban 'yan arewa, da kuma ganin cewa al'ummar arewa sun haɗa kai domin su ci gajiyar albarkar da take wannan jiha ta Lagos, domin su ya ga cewa al'ummar arewa sun gudu tare, sun tsira tare. Domin daman in kana nesa da mutum ba za ka iya cewa wani ne shi ba sai ka kusance shi. Ɗan ƙaramin lokaci da na kusanci wannan masarauta, sai na ga cewa ahe alkhairi suke shukawa a gurin. Ashe tunanin da nake musu a baya, nake mata a baya, ta fi haka, kuma ba haka take ba. Na farko dai suna neman haɗin kan al'umma. Wannan ina daga cikin kwamiti na reconciliation da sauran sarakai na wannan jiha ta Lagos. Babban dalilin yin haka shine kuma yasa na shiga cikin wannan al'amari. Wannan mun ziyarci hakimai da yawa wajen gaya musu that da jawo hankalinsu su zo mu haɗu mu tafi tare, mu haɗa kai, domin babu abin da zai kawo mana ci gaba illa idan mun haɗa kanmu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan babu haɗin kai, babu ci gaba. Idan babu haɗin kai, babu nasara. Idan babu haɗin kai, babu biyan buƙata. Idan babu haɗin kai, babu ƙauna. Idan babu haɗin kai, babu soyayya. So wannan dalilin na farko shine wato gwamnatin jihar Lagos ko kuma shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cewa ko kuma ya tabbatar wa da through the governor of Lagos State, tabbatar wa Alhaji Aminu Yaro Dogara shine Sarkin Hausawa of Lagos. Alhaji Abubakar Muhammad Abubakar Bambaɗo shine Sarkin Fulani na Lagos. Kamar yadda muka samu labari, ana nan ana gazetting ɗin wannan sarauta, za ta zama doka. To sai zama muke duk waɗansu masu riƙe da sarauta a Lagos, sai muke zama musu muke yanke hujja. Muna zuwa da fom mu same su, mu gaya musu to ga halin da aka shiga a ciki. Idan kuma wannan abu majalisa ta sa hannu ya riga ya zama doka, to babu fa wani wanda zai ɗaga hannu ya ce shi basarake ne a jihar Lagos idan waɗannan mutane da gwamnatin jihar Lagos ta yarda da su akan sarakai ba su yarda da shi ba. Kuma fom-fom da suke cikewa za a ɗauka ne shi ma a shigar da shi ta hanyar gwamnati, domin gwamnati ta san da zamansu. Idan wani alfanu ya zo, ya zama ya biyo ta kansu. In kuma za a yi dole ne ma za a yi masa creating ɗin albashi da sauran benefit da gwamnati take ba wa sauran sarakai, su ma za su samu. Amma wanda kuma bai ansa kira ba, to mu mun gaya mai gaskiya kuma mun yanke hujja a kansa. Gaba ba zai ce ainihin ba a gaya masa ba. Kuma wannan masarauta tana girmama duk wanda ya je wajenta, tana ba shi dama kamar ma da shi aka kafa ta. Don haka ana kira ga dukkan wani mai mukami na sarauta na 'yan arewa a Lagos State, to da ya ƙoƙari ya garzayo ya kawo kansa domin ya shiga tsari na gwamnatin jihar Lagos, domin a tafi da shi, domin mu gudu tare da shi mu tsira tare. Domin hatta Ebute Metta mun je mun samu mutanen Ebute Metta waɗanda su ne ruwa da tsaki kuma su ne part and parcel na shi ainihin Hakimin Ebute Metta kuma sarkin Ebute Metta, Ali Kabiru. Mun je mun musu bayani, mun ba su saƙo da su ba wa shi hakimin Ebute Metta wannan bayani, su je su zauna tare da shi su masa wannan bayani. Kuma mun gaya masa a jiha ana yin sarakai su kai kaman guda uku ko huɗu, amma ɗaya ne babban su gaba ɗaya. To idan sun ba da haɗin kai, zai yiwu a duba mai yiwuwa haka ya zama akwai sarki jas sanda, akwai kuma sarki babba farar sanda. Zai yiwu a ce akwai mukamai kuma a masarauta daban-daban, daga galadima abin da ya sama ko kuma ya ƙasa, akwai su da yawa wanda dukkan wanda ya zo ba za a rasa wani mukami da za a bashi ba. Don haka duk wanda ya zo da safen nan, to in dai ya zo za a tafi da shi kuma yana da wani mukami a wancan ɓangare, to mu ma za mu yi a duba wani mukami da za a bashi domin ya zama ba a bar shi a baya ba kuma an tafi tare da shi. Amma lokacin da mutum bai zo ba kuma ƙofa ta rufe, to ko da ya zo sai dai ya zama ɗan kallo. Wannan abubuwan ne muke saduwa da sarakuna muna gaya musu kuma muna kiransu da su zo mu tafi tare. Alhamdulillahi, a wannan yunƙuri mun samu sarakuna da yawa ko kuma hakimai da yawa waɗanda ainihin suka goyi bayanmu. Kuma kalma ta hakimi ba zai yiwu a ce kowa a kira shi sarki ba, ba zai yiwu ba. Sarki ba a sarki biyu a gari ɗaya, sai dai inda an naɗa wani jar sanda zai iya ansa sarki, to amma ƙarƙashin wani sarkin. Amma ba zai yiwu da babban unguwa da ƙaramar unguwa ba a ce kowa a kira shi sarki. Don haka idan ka je fada a matsayinka na sarkin unguwa kaza, to sunanka hakimin unguwa kaza, domin ko baƙi aka yi suka ga kowa sarki ne, to za su ga abin ba tsari. To dole in ka je fada kai hakimi ne. Amma unguwarka ana kiran ka sarki, wala ba asa, ba ruwan fada da wannan a kira ka sarki a ya unguwarka. Amma an ka zo fada ba zai yiwu a ce kowa a kira shi sarki ba. So waɗannan su ne abubuwan da muka sa a gaba da taimakon Allah, kuma muna hangen gagaruman nasara domin jama'a suna fahimta mu fiye da kaman wutar daji, kuma muna ba wa kowa haƙƙinsa ya zama hujja a gare shi, kada ya ce ba a sanar da shi ba ko bai san halin da ake ciki ba. Mu muka yi kwamiti na wajen mutum 15, muke ɗaukar mota muke bi gurare-gurare na masu sarautar gargajiya 'yan arewa, muna zuwa muna samun su kuma mu isan musu da saƙo daga fada. Wannan shine abubuwan da muke yi kuma shine muka sa a gaba.
Har yaushe wannan kwamiti zai ci gaba da aiki?
Wannan kwamiti zai ci gaba da aiki har illa masha Allah. Har
Za a ci gaba da karɓan bayanan da ka ce idan wanda suka karɓa yanzu shi kenan, wanda kuma bai samu ya karɓa ba kai ya zo daga baya ya koka. To akwai wani lokaci da aka ƙayyade?
Akwai lokaci. Lokacin da gwamnatin jihar Lagos ta ba wa sarki certificate na tabbatar da sarautarsa, kuma aka yi gazetin ɗin, aka yi dokoki ƙarƙashin sarautar 'yan arewa, to ai kaga duk wanda bai shigo ba kuma kaga ƙofa ta rufe ai.
Ok, to wani alfanu kuke fatan samu bayan dunƙulewa?
Alfanu da muke fatan samu, muna gani a wannan jiha ta Lagos, ko da mai unguwa ne aka ce an naɗa wanda suke kira Baale, za ka ga gidansa in na ƙasa ne an gyara shi, a rushe an mai na ginin siminti, kuma gwamnati ce take yi. Za a ba shi 'yan kuɗaɗe na ɗan renovation, ɗan gyare-gyaren gidansa domin gidansa ya zama tsaf-tsaf.